Bar ni roƙo na ɗaya ne, sake suturta ni kai ka nuna mai girma ɗaya ne, babu irinsa da ɗaitin a fara farkon farko ne. Mai girman nasaba almaki girman girma ne.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Mai 25 a biyar ɗin farkon ƙirga ne, farkon samarwa a cikinsu shi ya zamowa ne, shi ya cike nasu ya yi nasa namu sadauki ne. Kai jama'a a nutsu a fahimci sarki sarki ne. Mai fitatin ba azali abada tana can bayanka, tataccen bawa zahirinka ɓuyan ɓuyanka. Wa ya ji farkonka har ya samu himmar gano ka, shugaba hasken kudura an faɗe ka kowa ya ji ka.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Ina kuke dangi ne wa nake wa wannan take ne, ku ce manzan Allah wanda sansa jirgin tsira ne. Mai birnin Makka mai Madina gatan kowa ne, ku biyan ƙarshen baitin shi na cewa mai girma ɗaya ne.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Rabbi ina roƙo na fake da alfarmar na sama, mai kiwon shirya shi ya fara bauta shi ya gama. Sarki mai Uhudu shi ya baiwa zamani azama, mai babbar tafiya malamin da ya bai alƙalma. Ka ƙara salatinka a gare shi mai tsarkin nasaba, mai maka yadda ka so shi kaɗai yake ma har ka yaba. Mai babbar magana mai zuwa da manyan al'ajuba, wanda ka danƙa mare shi ka baiwa komai shi ya raba.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
A sanya dukan alai da sahabi na gaishe su, duk wani mai girma ku taya ni in kai bayan su. Rabu ka sanya min ashiya huna na sauko su, kamar Shehu Tijjani da Jilani baba na gausu.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Idan na ilo batir sidi ne yake yi mun caji, sai na cika na batse sai in ji na har na kai geji. Duba mun hanyar nan wa ya ce akwai ranar canji, banda Rasulallawa ake wasan gurmaneji. Ya na saman kudura salama nake baiwar Allah, murfin annabi ta zil jalali mai sunan Allah. Juya ta hali ne mai isar da ya fi gaban sallah, ku tuno ranar mahashar abuwa na sai manzan Allah.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Wa zai maka rana ne banda nura zaɓaɓɓen Allah, mai ceto ɗaya ne je ka gan shi sai shi sai Allah. Ina na ukunsa a yau in akwai shi kawo don Allah, dole ku ce babu babu na faɗin manzan Allah.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Sannu farin duba bayarin ka sha gudan aya, shiryayyen balarabe wanda rabbana ya yi tarbiyya. Komai kai ka sani kai ka gan shi mai tsarkin niyya, agogon zamani wa yake tunata ma hanya. Ku bar ni ku ƙyale nisansa ne yake man tasiri, a sansa nake naci ɗaha ne kawai dogon buri. Sansa nake nema in.
Ka bani zan dawo ƙari, mai kyamar lamarin Mahamudu ya guji alkhairi.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye. Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Alfatihu alhadi wa ake kira ne bayan ka, mai girman ruhi kai kaɗai ka zo aka aiko ka. Ka wuce sakamako babu kaifiya a makomarka, ma'aiki girma wa yake fahimtar sunanka. A ƙara kula sosai annabinmu komai ya san shi, duk girman matsayi in ka ɗora annabi ya fi shi. Yare ko nazari sun gaza su gano ainihin shi, bar shi a ɗan adam da ya zo ya koma baban shi.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Ta fi gaban dole ƙaunar ka wasu ɗatul haƙƙi, mai Allah Allahu samun ka ne babban aiki. Mai girma a sama mai rauda mai babban ɗaki, jarumi gwarzon namiji tambaya shi in ya je yaƙi.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Allahu ka ƙara mun ƙaunarsa ko dai zai ƙare, komai zafinta ka daɗe na Allah zan daure. Ka ƙara mun makiya in sun faɗa in ji na jure, wanda zai so ɗaha za ka gan shi kowa ya ture. Wanda duka ga yayi riko da annabi ya sha bulala, ta fili da baɗini da ya zaɓi son manzon Allah. A dubo magabata yadda du suka yi faman matsala, an kyara da yawa suka zaɓi son manzon Allah.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Mai neman ayaba a gurin mutane kai canka, ran da ka kaucewa ra'ayinsu to sai buzunka. Ka bar jama'a malam ka fahimci waye gatanka, idan har ka gane kar kai nadamar mashigarka.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Mutum biyu na bar su ba na buƙatar kallon su, da ɗai kuma ba rana wacce za ta sa in ji na bi su. Ba su da yaƙini shi yasa na tsinke tsakaninsu, in ji Shekul Islami Barhama baba na gausu. Gaba dai manzan Allah ba irin ka gaba a cikin kaunu, da'iratul kulli mahadi hadi alhusnu, muqamul azali ya zil wisali kafi mannanu, ba wani bayan shi shine ya kawon alfanu.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Annabi Muhammadu zulmuƙamu shiryayyen fari, tushen alkhairi almaki nurul anwari, buyan boyayyu kun da shi take yin tasiri, banda Rasulallawa ake ta faman labari.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
A nan zan sa aya fada ne mai labbaika, mai farkon mafaɗi da kaso kai wata jallinka, mai.
Ƙarshen zance da take batu kan girmanka, ni ne na murhu da yabo gurin takalminka. Na sharu sani baban fasihu nake birki, baban su mama ne begenka ne ya zamo aiki. Annabi Muhammadu ka daɗe ni baiwar mamaki, babu irin ka gwani gaishe ka mai babban ɗaki.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, shi na cewa zaɓaɓɓen Allah fiyayye.
Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, ɗan Amina zababban Allah fiyayye. Mai girma ɗaya ne kuma mai girman daraja, ɗan Amina zababban Allah fiyayye.